A salafi kenan. Shi za ku gan shi ko hula babu kansa. Shi da ma yaro ne, amma wallahi yaro ne ba a shekaru, yaro ne fa ba wai bi ma'ana ba, yaro ne a shekaru, amma wallahi babban mutum ne. Na farko dai kun gan shi nan ya kammala digiri a wannan shekarun nashi, kuma akan nursing a layinka na haka suna kashewa suna rayawa. Amma da iko Allah su malam Gambo, ina fata mun gane. Na biyu, a shi malam Allah ya tara mai karatu na addini ƙwarai. Duk wanda ke bibiyarsa za ku ga yadda yake ainihin ƙoƙari, musamman a wannan layin da muke magana na tauhidi. Ina sai abin da ya daga shi yasa kaga mu ba karatun da muka ba muhimmanci a duniya kamar tauhidi. Tunda na fahimci Sayyidina Umar ya ce wannan addinin, ya ce mu kaskantattu ne, mu ba kowa muke ba, Allah ya zo ya daga mu da wannan addinin. Ya ce to wallahi ba za mu yi wasa da shi ba. Duk lokacin da ka saki wannan aƙida da tauhidi ko, wallahi sai Allah ya kaskantar da kai ka koma bayan baya. To shi malam as-salafi wasu ma suna ɗauka cewa ɗa ne ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Za ku ga suna kama, ai suna kama, yanayin ɗan jikin nan na dakta, Allah ya ji kan dakta. Kuma haka yake sa fararen kaya irin na dakta. Shi dakta kullum farar riga yake sa, sannan haka yake yadda ya ga malam zaka ɗauka irin bai ƙoshin nan ba. Kuma dakta mai kuɗi ne, bi ma'anan mai kuɗi, amma haka yake. Ya ce na taɓa jin kilif ya ce wani haka kawai sai ba kai shi da yunwa, kuma ba azumi yake ba, wani aiki sai Dr. Idris. Allah ya ji kan maza, wallahi malam, Allah ya ji kan maza. Zai wahala rana ta fito ta faɗi ban tuna Dr. Idris ba. Na taɓa faɗan wata magana, mutane suna mamaki. Na ce a lokacin da na faɗa mahaifina bai rasu ba. Na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni tun da ake min mutuwa a duniya ba a yi rasuwar da ta taɓa ni ba irin mutuwar Dr. Idris. Za ku yi tunani magana nan ko? Wallahi malam, saboda ni jarabawa da Allah ya samu malam, ni in dai malami na karatu da ya shafi aƙida to Allah ya jarabce ni da san shi. Ni ba karatun da nake ganewa a duniya kamar tauhidi. Shi yasa duk wanda sun ta ƙoƙari mu shiga wasu rigingimu tsakaninmu da Dr. Idris ko wani saɓani ko kaza, ni ban taɓa attempting ma na yau Dr. Idris tsokaci kan wani abu ba. Ni duk abin da Dr. Idris ya yi a guri na daidai ne, tunda dai ya gane tauhidi, tauhidi yake karantarwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Domin tauhidi shine abin da in ka samu, ayi haƙuri na san lokaci yayi, shine abin da in ka samu ka samu komai. Duk abin da ka rasa wallahi baka rasa komai ba. Idan kuma ka rasa shi, wallahi malam, duk abin da ka samu ka rasa komai. To Dr. Idris ya samu komai wallahi, saboda ya samu me? Tauhidi. Allah ya samu dace. Da Allah ku yi haƙuri, zan ba su koda minti biyar biyar sai su ɗan gaisa da mutane insha Allah Tabaraka wa ta'ala, su ainihin albarkaci wannan zama. Kai tun da kai ne kanin mu, bari in fara da kai, kai minti 5 ka ɗan gaisa da mutane insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na a dai yi haƙuri kawai. Insha Allah wanda bai alwala ba sai ya alwala, in su kammala kawai sai da masalla za mu. Haka in malam ka yi minti 5 kai sai ka hau, kakka mun ci minti 5. Na san halinka wallahi, ba wa'azin ƙasa za mu je ba, na dai gaya maka insha Allah ta'ala. Salafi Abba ya je can ko ya dawo nan ko ya zauna a can. Eh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وهكذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin kowa, ubangijin komai, wanda cikin kaddarawarsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan majalisi na babban malamin mu Sheikh Albayan mai albarka, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Hakika tabbas mun yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin fuskoki na 'yan uwa ana gabatar da karatutuwa, sannan kuma idan ka ji karatun ka san cewa karatu ne wanda ake ba na molanka ba. Majalisin 'yan bida'a ne za ka je ko na mushrikai ka ji ana magana ana labarai, shehi wane ya ce, waliyi wane ya ce kaza, karama kaza. Amma da inda majalisin Ahlus sunna ya zo idan ka zo za ka ji kawai karatun ake yi, qala Allahu qala Rasul. Kuma wannan shine sunna, ita ce sunna da aka san dukkanin Ahlus sunna. Da haka Allah ya ƙara muku albarka. Wannan aiki da su malam shike yi, Allah subhanahu wata'ala ya sakanka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya biya su da gidan aljanna. Dukkaninmu gabaki ɗaya muna da buƙatu wanda muke da su a wurin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya biya mana. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka addinin musulunci. Kamar yadda malam ya faɗa, ba mun zo ne mu wa'azi ba, ziyara ce irin ta addinin musulunci ta kawo mu. Mu zo mu gaggaisa da 'yan uwa, a ƙara sada zumunci domin ƙara ƙulla alaƙa ta addinin musulunci. Babu wata alaƙa da ta fi ta addinin musulunci. Malam kaga ba alaƙa ce ta misali jini ta haɗa mu da shi ba, muna can yana nan, amma saboda addinin musulunci kai ka ce ƙanninsa ne wanda muke ciki ɗaya da su. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba wanda a cikin addinin musulunci ne kaɗai zaka iya samun wannan. Dama da Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Mumini da ɗan uwansa mumini kamar gidi ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashe yana ƙarfafa sashe. Za ka ga ba wata alaƙa ta wannan, amma menene za ka ga yadda ake mu'amala da yanayin yadda ake abu, za ka ga kamar wanda ka ce uwa ɗaya uba ɗaya aka yi su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hanka da alkhairi. Sannan dukkanin masu bin Ahlus sunna da sharri, ni abin da kullum nake faɗa, ‘yan bid'a da sauran waɗanda suke ganin cewa wai za su yaƙi sunna ko za su, wallahi wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da haka kawai ‘yan bid'a ku kwantar da hankalinku, ku dai idan za ku tuba ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ku tuba. Amma maganar ku tunanin cewa wai saboda wasu abubuwa da za ku ke yi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tauhidi zai kasa, to wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da haka abin da kullum muke faɗa muku shine ku tuban mu Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abubuwan da muke yi, maluman mu zaka ji an ce ai ana da zafi, su malam Albayan zaka ji an ce idan suna magana suna yin ma mutane magana da zafi. Wallahi na rantse da girman Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya fahimci tauhidi wallahi ba zai zo magana ka je yana magana da sauƙi ba. Wannan ita ce maganar gaskiya. Wannan shine usulubin Alƙur'ani, shine usulubin Alƙur'ani. Wallahi duk wanda ya fahimci tauhidi kada ya ta Allah da bauta ba, wallahi ba zai zo yi maka magana ka je yana maka magana da sauƙi ba. Saboda yana yin maganan ne zuciyarsa tana wato hakaito masa, zuciyarsa tana yin idrakin ya girman Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yake, kuma wannan a ce wani ya taɓa shi. Yanzu yau a garin Abuja an yi ruwa sosai, haka ne ko ba haka ba ne ba? Waya saukar da wannan ruwan? Yanzu wannan wanda ya saukar muku da wannan ruwan, ya ba ku lafiya, yake azurta ku, yake ciyar da ku, yake muku duk wasu abubuwa na rayuwa. Yanzu na san a nan wurin kusan da yawa yanzu akwai masu yaya, haka ne? Wane ne ya ba ku waɗannan yayan? Allah subhanahu wata'ala. Da yawa a nan wurin lafiya ce ta sa kuka samu damar zuwa wurin wannan karatun. Wane ne ya ba ku wannan? Allah subhanahu wata'ala. To amma wannan da ya maka wannan abin kai sai ka ga wani yana cin mutuncinsa, don girman Allah idan ka zo yin magana, in dai za a maka adalci, ya kamata kai magana cikin sauƙi. Wallahi ko ubangida kake da shi a ofis yake maka abin da ya kamata, yana baka kuɗi ya maka kaza, ka ga wani yana cin mutuncinsa, wallahi ba za ka ƙyale ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma mu wai Allah subhanahu wataala Ubangijinmu sai a taɓa shi, sai mu zo mu magana sai a ce mun fiye zafi. An mana adalci? Don haka gaskiya 'yan bid'a ku je ku dinga yi mana adalci wajen yin magana, kuma ku je ku yi ta yi. Wallahi da mu da ku daga nan zuwa shekara 100, shekara 1000, shekara miliyan idan ta kama, da mu da ku mu ta zubawa mu ga wane ne wanda zai bar dagar. Amma mu dai wallahi ba za mu bari ba. Na rantse da girman Allah, wani ita ce magana gaskiya, kuma Allah yana tare da mu ya ci gaba da ƙarfafa mu. Da haka Allah subhanahu wataala ya saka kawo malam da alkhairi da sauran uwa.
Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
A Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara ma rayuwa albarka. Ya taƙaita kuma ya mutunta lokaci, ina dai ƙara ba mutane haƙuri, yana da cikin alkhairin ziyara irin wannan lokaci, sai ga an amfana da wasu kalmomi masu tsada waɗanda wato ainihin ba ne irin wannan ba za su su. Sannan na biyu, shi ba ko kamar raba ne, ita wannan dama ce da samu. Wani lokaci sai ga duk wani in ku haɗu a nan kuma in ba an yi hatara ba, kila wata ran sai dai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ka tuna wani ya taɓa zuwa gurin mu ko a unguwar ko a masallacin mu. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ina ƙaunar shi sosai saboda Allah. Shi Malam tafi, amma shi Malam Ibrahim shaida saboda irin yadda ya taso da kuma wannan ɗabi'a.
Wallahi kan.
Wata rana wata baiwa ce da mai gidanta da tema mai gidan nata laifi ko mata hukunci, hukuncin har yayi tsanani, sai mai gidan ya shiga damuwar da yana ganin bari ya yanta ta saboda abin da ya mata. To amma sai ya zo ya nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a zo da ita. Annabi sai ya tambaye ta, ya ce aina Allah? Ta ce Allahu fi sama. Ina Allah yake? Sai ta ce mai Allah yana sama. Annabi ya tambaye ta, ya ce wane ne ni? Ta ce anta rasulullah. Sai annabi ce eh taqaha fa innaha mu'mina. Ka je ka yanta ta saboda mu'mina ce. Wato malam, aka ce mutum ya san Allah, ya kamata ka so shi. Haka ya kamata, ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu wannan a ce don Allah ɗanka ne ko ƙaninka ne, ba sai ka kwanta ka mutu ba saboda daɗi. Ya gane Allah malam. Ha ba da Allah. Allah ya kare mu da bida'a da shirka malam. Allah ka taimake mu malam. Na gaya ma minti 5 ne da kai. Kai mun saba ɗiban rikici da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika kamar yadda malam ya ambata, malam As-Salafi ya ambata, farin ciki ba zai misaltu ba, ba don komai ba sai dan saduwa da fuskoki masu albarka, ahlus sunna, yan izala, yan sunna ko kafar katako. Duk inda kaga ahlus sunna, mutum mai aqida, ya zama wajibi ka ji kana ƙaunar shi a rayuwarka. Domin ba wani dalili yasa muke kaunan junanmu ba, wallahi saboda Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rabu da Allah cikin mu ko manzon Allah, kowa ya za mu rabu da shi. Shi yasa da wannan ko da yaushe muke gaya ma duniya cewa mu yan izala ne kuma mu ahlus sunna ne, amma ba wanda muke wa biyayya sai manzon Allah. Kowaye ya ba mu umarni ya saba da na annabi, za mu bar mai kayansa. Wallahi yau Malam Abdullahi Balalau ya fito ya ba da umarni, in ga wannan umarnin bai dace da abin da manzon Allah ya koyar, wallahi zan bar mai kayansa. Kuma ko baki da baki ya faɗa mun, zan ce annabi bai umarce ni ba. To wannan shine aqida ta sunna. Haka duk wani malamin sunna in ya zo da wani abu da bai dace da sunna ba, wallahi zan bar mai kayansa. To yan uwa, wannan ita ce aqidan mu ta sunna. Sannan babban abin da maluma suke ambatawa na jafa'i da ke tsakanin ahlus sunna, kaga ahlus sunna wai dan uwanka ya fito yana jefan ka da munanan maganganu, ba dan komai ba sai dan wata manufa ta shi, wallahi sai mun ji tsoron Allah. Duk mutumin da yake da alaƙa da sunna, to ya kamata ya zama akwai ukhuwa tsakaninku. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ashidda'u 'alal kuffari ne ruhama'u bainahum. Idan za a ga kana tsanaitawa, kana gumi, kana jijjiga, a ce an yi wa Allah shirka ne. Wallahi ko wanda sai a gama wa Allah shirka yana gani a media yana wucewa, hankalin shi bai tashi ba, sai an taɓa wani malamin shi ko kuma an ma malamin shi raddi ko wani abu. To daga nan kuma an sauka daga manhajin sunna. Ƴan uwa, zuwa muka yi mu gaisa, ba wa'azi muka zo yi ba. Amma daga ƙarshe zan yi tsokaci kan wani abu guda ɗaya. Wallahi muna towa da malam As-Salafi yake nuna mu wani bidiyo. Wani shingime mai shehun ɗariƙa ne. Rigar shi ba guga, ga wani tsohon tsimma akan shi wai rawani. Ya buɗe baki wai Allah ya ba su dama idan Allah ya yi shirkin Allah ya barna su gyara. Wa iyazu billahi. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ina da kaset ɗin a wayana. Ba na magana kan abu sai na aje kaset a wayana in bidiyo ne. In ka ji na ce ma in yasi ya ce kaza, sai na haddace gurin da ya faɗa da namba da hujja, saboda in ka zo nuna ma. Duk ran da na faɗi wani abu, kullum ina faɗa kuma zan ci gaba da faɗa.
Duk ran da na faɗi wani abu na yi ma wani ɗan bid'a shari, ya ƙyale ni bai kai ƙara na ba, Allah ya tsine mai albarka. Idan na ma shari kawai ka kai ƙara na zo nuna gurin. Wallahi haka ya faɗi. Wanda shi in yasin ya faɗa cikin littafinsa ya ce Allah ya bashi kun fa yakun. Ya ce Allah ya bashi kankan, haka ne malam? Ya ce Allah ya bashi kaunu.
A tsali maqama kunkun.
A ɗani maƙama kunkun. Idan ya ce wa abu kasance zai kasance. To ya kai Shehu, ƙarya kake, kai zindiki ne, kai arne ne, bisa nassin Qur'ani ƙarara. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yansurun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala waye kun fayakun? In yasi Tijjani akai akwai aramomi masallacin nan bara ne wani wata ayar da ta ce in yasi ƙauna ba ne. Da Allah ya taimaka mu.
Babu.
Kai, ba wani Qur'ani kore zo daga baya. Haza wa qadru kifaya wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba muna godiya. Allah ya shi ma ya mutunta lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Na san shi ne da in mu bashi lokaci yana iya awa ɗaya a nan. Isa na taƙiye shi. Haka muna roƙon Allah ya sa mu dace. In dai Allah ya kaddara suna gari za mu samu lokaci mu san yadda za a shirya muhadara ta musamman. In Allah ya tabaraka wa ta'ala ya dawo bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.